So wannan ba wani abu bane sabo. Eh to, shi a ganinsa yana ganin kafin ya fara zagaye Najeriya neman ƙuri'a, saboda ya riga ya shirya yana son ya zama shugaban ƙasa a 2019 in Allah ya yarda. Sai ya ce ya kamata ya zo Arewa Consultative Forum, wato ƙungiyar Arewa kenan, ya zo ya nuna musu, ya faɗa musu ƙudurinsa, kuma ya nemi albarka da gare su. To a taƙaice abin da ya kawo mu kenan. Kuma kun ga yadda abubuwa suka kasance. Sun amince da shi, duk da dai shi shugabansu ya ce su ba sa siyasa, ba sa mara ma kowane ɗan siyasa. Amma da ƙarshe kun ga ya ce yana mana fata na alheri, yana mu shi Gbenga fata na alheri, kuma ya yi kira ya ce wannan ƙudurin da aka rabta ba mu hannu na zaman lafiya a Abuja na duk 'yan takara, ya ce yana fata za mu bi. Kuma inda kuna bin mu sau da ƙafa, za ku ga cewa muna daga cikin wanda suka je suka rabta hannunsu a wannan peace accord ɗin da aka yi a Abuja. Kuma mun ji bayanan da shi shugaban Arewa ya yi, kuma in Allah da ba za mu ba su kunya ba.
Ganin girman waɗannan jam'iyyu guda biyu na APC da kuma PDP, kuna samun karɓuwa ko a naku ɓangaren?
Ai wato idan aka ce karɓuwa ma, kaman Bature ya ce understatement. Ai 'yan Najeriya sun gaji da PDP kuma sun gaji da APC. Suna jiran wata jam'iyya ne, kuma da suka ga namu yanzu kwansu da kwarkwatansu zuwa kawai suke suna shiga. Idan in taƙaice ma da bayani, kafin mu baro Abuja, 'yan takara kusan guda uku suna nan suna jiran mu. Idan mun koma za mu anshe su. Cikin mu yanzu da muka je gaban 'yan Arewa, ai akwai Tsado. Ai Tsado shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa ne, amma tuntuni ya je ya zo ya same mu. Kuma haka suke zuwa ba tare da wani inducement ba ko wani goro, haka suke ta zuwa. Saboda haka mu duk inda muka je, jama'a kawai zuwa suke suna marhaba maraba da mu. Kuma insha Allahu rabbi, na faɗa ma, ai an ce jiki magayi. Saboda haka 'yan Najeriya sun gaji da PDP ko sun gaji da APC, jira suke su samu wani sabon jam'iyya, kuma sun samu People Trust. Allah ya kawo People Trust a lokacin suke buƙata. Saboda haka insha Allahu rabbi, in Allah ya kai mu 2019, 'yan Najeriya ku kwantar da hankalin ku, fito ku zaɓi Gbenga Olawepo Hashim, kuma za ku ga canji.
Ganin yadda musamman wannan ƙasa tamu akwai abubuwa da yawa wanda musamman al'umman ƙasar suke buƙata, kuna ganin cewa wannan ɗan takara naku yana da ƙarfin ƙwanjin ɗaukan dukkan wannan in ya samu nasara?
Eh to, saboda ba lokaci da ya faɗa ma ko shi wane ne, amma ni bari ɗan faɗa ma ɗan kaɗan. Ai shi Gbenga da shi aka ma fara PDP a Najeriya, da shi aka fara PDP. Amma da tafiya ce tafiya, sai ya ga cewa abin da ya kamata 'yan Najeriya, roman da ya kamata samun demokradiyya, ba shi suke samu ba. Shi yasa ya fito, shi ma da yake ɗan kasuwa ne, kuma kasuwancinsa Allah ya sa masa albarka, ya ce to shi yana da ƙarfin da zai fito ya kafa jam'iyyarsa, kuma ya kafa. Kuma yana da ƙarfin da ya tsaya takarar shugabanci, kuma yanzu ya tsaya. Saboda haka na ɗayan ka lura, ai yayi magana ya ce tattalin arziki, ai ba inda ya kai Najeriya arziki amma Afirka baki ɗaya. Amma yanzu fa sai ga duk an tafi an ƙyale mu. Ka gani? To shi Gbenga Olawepo Hashim mutum ne wanda duk da shi ma ɗan jarida da shi ya karanta a university, amma ya je Turai ya sake wani karatu, ya san tattalin arzikin duniya. Ko mutum ne wanda talaka, duk da Allah mai arziki, amma kullum yana cikin talaka. Eh, ba gani ba, ai talaka ne, amma kaga tare muke, tare muka shigo mota, tare muka taho, kuma tare muke komi. Saboda haka mutum ne wanda ya san Gbenga ya shiga bus da talako, ba inda bai je ba ƙasar nan da ya ga hanyoyin Najeriya. Mutum da a yau sai ya sayan jirgin sama misali, amma ya shiga bus ya zagaye Najeriya, da ya dawo kuka ne kawai bai yi ba. Ya ce gaskiya talaka na shan wahala. Saboda haka Gbenga yana son ya kawo ilimin da Allah ya mashi tattalin arziki, saboda in ya samu shugabanci talakan Najeriya ya ji daɗi. Amma kuma abu mafi mahimmanci da ke gabansa shine harkan tsaro. Ko shekaran jiya ka ji abin da ya faru, babban hafsan soja mai ritaya aka bindige shi. To ka ga irin wannan babba kenan, balle mu talaka. To ga abubuwan da ke faruwa. To shi Gbenga yana da abin da Bature ke kira blueprint, wani jadawali da insha Allah in ya samu shugabancin ƙasar nan, wata 2 ya yawa za a samu kwanciyar hankali insha Allah. Kuma.